Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mu ji falala da albarkan wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, mu ji darajarta da kuma kariyar da ke cikinta. Ya ce: "Man qala thalathan idha asbaha wa thalathan idha amsa." Duk wanda ya faɗe ta kafa uku idan ya wayi gari, kuma kafa uku idan ya yi yammaci, fiyayyen halitta as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Lam yadurruhu shay'un." Babu wani abun da ke da ikon da zai iya cutar da shi a duniya, babu shi, ko ɗan adam, ko aljani, ko matsafi, ko ɗan sihiri, ko boka, ko ɗan hassada, ko ɗan adawa, duk yadda mutum ya tsaya bai isa ya cutar da kai ba. Wannan hadisi na cikin Sunan na Imamu Abu Dawud, hadisi na 588. Shekun al-Muhaddith al-Albani rahimahullah ya ce hadisi ne ingantacce. Idan ka ce: "Bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim." Bismillahi, da sunan Allah, alladhi, wanda, la yadurru ma'asmihi shay'un, babu wani abun da zai cutu matuƙar ya riƙe sunansa, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama, ko a sama. Shi Allah ɗin, wa huwa sami, lalle mai ji ne, al'alim, mai ilimi. Idan ka faɗi kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci, duk sharrin masharanci a duniya sai dai ya barka. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.